Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Farar Mace, babi na 36. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma a tsarin shi babu saki, sai dai in ya kama mace mai aikata alfasha. Key ya wurga mata ba tare da ya juya ba, don bai son ya ta ga yanayin da yake ciki. Ita kanta jikinta ƙurma yake yi, don ba ƙaramin dauriya ta yi ba da ta gaya mai waɗannan maganganun. Key ɗin ta ɗauka ta buɗe ta fita da sauri ta nufi side ɗin Mom. After 2 weeks. Tun daga ranar da Mufida ta danƙara mai maganganu bai sake ganin ta ba, don bata kwana a side ɗin, sai da safe take zuwa ta canza kaya, sai ta canza kaya sosai. Ya sake ramewa yayi duhu, don kullum cikin ciwon ciki yake kwana. Gaba ɗaya ya maida lamuran shi ga Allah, saboda ya san shine zai maganin dukkanin abin da ke damun shi. Gaba ɗaya sai Najeriya ta gundure shi, kuma yana tunanin ya gama shirye-shiryensa tafiya zai yi. A da da Mufidat zai tafi, amma yanzu yana tunanin fasawa, don tabbas ya tafi da ita ya san akwai matsala, don yaga ta mugun raina shi, ko don bai bambance mata tsakanin aya da tsakuwa ba ne oho. Yammaci lis ya dawo daga gidan Abba, side ɗin Mom ya nufa don ya ci abinci. Duka suna zaune a falon ƙasa, Mom na kallo, ita kuma Mufida kanta na cinyar Samrat tana mata kalaba a kanta. Kallo ɗaya ya musu ya kau da kai yana gaishe da Mom. Ƙura mai idanu Mom tayi, sai kuma ta kira sunan shi a tsorace, ganin yadda yayi mugun rama da duhu kamar mai HIV. A sanye ya amsa yana samun waje ya zauna. Cikin kula Mom tace, "Me ke damun ka duk ka rame haka? Kaje kaga doctor kuwa?" Kanshi ya ɗan shafa ya ce, "Wallahi Mom, cikina ne ke ciwo kullum da daddare bana bacci, gashi gobe zan koma." Kafe shi tayi da idanu, sai kuma tace, "Tare da Mufida zaku tafi ko?" Ɗan satan kallon Mufida yayi yaga tana kwance har yanzu ana ta kitsa mata kanta. Kau da kanshi yayi yana ɗan jan tsaki, cikin takaici ya ce, "Ba da ita zan tafi ba gaskiya, a nan zata zauna." Da mamaki Mom tace, "Kamar ya? Ban gane ba. Menene amfanin auren naku da har zaka tafi ka barta a nan? Ban yadda ba, ƙafarka ƙafar matarka." Lumshe idanun shi yayi yana jin wani iri, don baya tunanin zai tafi da Mufida zai haifar mar ɗa mai ido, kuma baya jin zai iya bijirewa umarnin Mom. Murya Mommy yaji tana faɗin, "Kaji ni kaji kana ji na ko?" Kai ya ɗan gyaɗa mata ya ce, "Eh, na ji, zan yi yadda kika ce." Murmushi tayi tana jin mugun tausayin ɗan nata tace, "Allah ya muku albarka, kaji." Da amin ya amsa, ya ɗan kalli Samrat ya ce, "Ki kawo min abinci yanzu, yunwa nake ji." Ya ƙarasa maganar yana nufar ƙofa. Mom tace, "Af, na manta dama jiya na gama haɗa lefen Mufida, sai ka duba suna nan a sama, abunda bai maka ba sai a sauya." Kanshi ya shafa ba tare da ya juyo ba ya ce da Mom, "Gata nan ai ita ce zata duba, abunda bai mata ba sai a canjo mata, ni meye nawa?" Kai kawai Mom ta gyaɗa ta maida kallonta ga Mufida tace, "Tashi ki kai mishi abinci." Dan zaro ido Mufida tayi cikin tashin hankali tace, "Mom," sai kuma tayi shiru ta miƙe a sanye ta nufi kicin ɗin. Gaba ɗaya da ido suka raka ta kafin Mom ta kaɗa kanta ta haye sama ta bar Samrat ita kaɗai. Ta ma jima a kicin ɗin kafin ta ɗauki warmer ta zuba fried rice da chicken soup, sai salad da ta zuba a gefe. Hawayen fuskarta ta share ta ɗauki warmer ɗin ta nufi ƙofa da cokali ta bar side ɗin ba tare da ta ce ma Samrat komai ba. Tana tafe tana kunkuni har ta kai knocking tayi don fargaba da take shiga. Shigar da tayi daga ciki ta ji an ce, "Shigo." A ɗaɗɗare ta shiga falon, yayi ƙura sosai don ba zama take a ciki balle ta gyara, kuma bata taɓa ƙare mai kallo haka ba tunda bata kwana a side ɗin sai yau. A zaune ta same shi yana daddanna waya akan center table. Ta ajiye mai tana niyyar fita ta ji ya ce, "Ruwa." Don harar shi tayi, sai kuma ta ja tsaki cikin ciki ciki ta nufi fridge ta ɗauko ruwan ta ajiye a gefe. Ya sake cewa, "Coffee." A wannan karon tsakin da ta ja a fili, cikin takaici ta nufi toilet ɗin. Da mamaki ya bi bayanta da kallo, don kanshi.
Na duƙe bai san ita bace. A tunanin shi Samrat ne. Kwafa yayi ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ya fara cin abincin shi. Idanun shi na akan ƙofar kicin ɗin. Fitowar ta ne yasa ya ɗan kauda idanun shi yana jin yadda dick ɗin shi ta fara harba masa. Ya matse ta da ƙafa har zata juya ya ce, "Zaki jira in gama cin abinci, akwai magana da zan yi da ke." Hararar shi tayi a tsatstsaye, sai kuma ta zauna ta tura bakinta cikin takaici. Baki ya taɓe ya cigaba da cin abincin shi a yangance kamar wata mace. Kusan 20 minutes kamin ya miƙe ya je dining room ɗin ya ɗauko tissue ya goge bakin shi. Kan kujerar da ke facing na Mufidat ya zauna, a natse ya kira sunanta, "Mufida." Murya na maƙyaƙyata ta amsa da "Na'am." Kafe ta yi da idanu kafin a sanye ya ce, "Na san kina zuwa islamiyya, haka ne?" Wannan karon a dake tace "Um," don bata son ya gano gazawarta. Kanshi ya jinjina ya ce, "Zan tambaye ki tsakanin ki da Allah, idan kika min ƙarya Allah yana kallon ki." Fasali ya ɗan ja ganin yadda ta natsu, ga tsoro fal a idanunta, amma tana matsewa. Ci gaba yayi da cewa, "Shin menene haƙƙin miji akan matan shi? Menene haƙƙin mace akan mijinta?" Wani irin bugawa zuciyarta tayi, ta kalle shi tana zaro mai manyan idanun ta da suka fara tara ƙwalla. Baki ya taɓe ya ce, "Ina jin ki, kuma kar ki manta in kika yi min ƙarya baki sani ba Allah yana kallon ki. Ki faɗa min gaskiyan abin da kika sani." Hawaye da ke ɓoyewa ta ne suka zubo, da sauri ta goge don kar ya gani. Murya a sanyaye ta fara magana, "Haƙƙin miji akan matar shi shine na farko ya kula da dukkanin lamuranta, na biyu cinta da shanta, na uku tufatarwa, da na huɗu kare mata haƙƙinta, na biyar kishinta, na shida kuma wajen zamanta da kiyaye mutuncinta." Ɗan shiru yayi yana ajiyar zuciya, murmushi yayi ya ce, "Cigaba." Sai kuma haƙƙin mata akan mijinta. Kallon shi tayi, hawaye na zubo mata, ta share ta cigaba da cewa, "Haƙƙin mata akan mijinta, na farko wajibi ne ta kula da dukkanin dukiyoyin shi, na biyu yi mai biyayya a gare shi, na uku kula da hidimar cikin gida tun daga abinci har zuwa ga shimfiɗarsa, na huɗu neman izinin miji lokacin da mace zata yi azumi idan har ba na duk gari ba ne, na biyar neman izinin shi yayin da zata shiga da wani gida, na shida neman izinin shi idan zata je wani wajen. Wannan shine iya abunda na sani. Kanshi ya jinjina yana kallon ta yadda ta duƙar da kai ya ce, "Ina da tambaya." Murya a sanyaye ba tare da ta ɗago ba tace, "Allah ya sa na sani." Murmushi yayi ya ce, "Kin ma sani, sai dai ki ƙi faɗi. Shin wani irin haƙƙin miji kika kare a sannan wani irin kula da shimfiɗa kike magana gami da haƙƙin mata akan mijinta?" Wata iriyar masifaffiyar kunya ne ta lulluɓe ta har ta kasa cewa komai. Murya a tausashe ya ce, "Ina jin ki, na san kin sani, ki gaya min zan bari ki wuce." Murya na rawa tace, "Haƙƙin shi akan matar shi da zai kare kusan amsa ɗaya ne da shimfiɗa." Cikin zaƙuwa ya ce, "Ina jin ki." Baki ta tura ta cigaba da cewa, "Haƙƙin kwanciya da juna, idan namiji ya kira ga shimfiɗarsa dole ta amsa matuƙar bata jinin haila ko na biki, saboda faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala, nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. Matayenku gonakin ku ne, ku je musu a duk lokacin da kuke so." Kanshi ya ɗan shafa yayin da wata irin iska mai daɗi na shigar shi ya ce, "Ehem, yanzu gaba ɗaya abubuwan da kika lissafa na haƙƙin mata akan mijinta, wanne kika taɓa sauke min tunda aka kawo ki?" Kanta ta kauda gefe tana riƙe kukan da take ƙoƙarin kubce mata. Murmushi yayi ya cigaba da yi da faɗin, Na san kin san cewar idan har miji ya nemi matar shi ta bijire masa tana cikin fushin mala'iku da tsinuwar su har gari ya waye, amma kika guje wa shimfiɗa ta akan wani ƙudurin ki na banza da wofi. Yanzu idan kika mutu a wannan.
A wannan ƙadamin fa? Kin san tun daga ran da kika guje mun kina shan tsinuwar mala'iku ne har sai ranar da kika nemi yafiyata. Da ilimin ki da kika aikata ayyuka irin ta jahilai, ba kya zama a side ɗinki, ba kya mun girki, ba kya kula da komai nawa. Shin kin san zunuban da kika kwasa ma kanki kuwa? Wani irin kuka ta fashe da shi tana zamewa daga kan kujeran ta zube a kan center carpet tana hawaye. Da ƙyar tace, "Yaya Munif, bana son ka, ka sake ni, kar na kai kaina wuta, don bana jin zan iya sauke haƙƙin ka ko ɗaya da ke kaina, ka taimaka min." Tunda ta fara magana yake kallon ta, zuciyar shi tana ƙuntata, wani irin ɗaci yake ji a maƙoshin shi. Tauna lips ɗin ƙasa ya fara kamar zai cinye, cikin ɗacin rai ya furta, "Ya isa haka. Shin menene laifina da ba kya so na? Shin ko a yadda na auren mu ya kasance ba zai sa ki saduda ba? Ki sani Allah ne kaɗai ya ɓoye abin da ke tsakanin mu, kuma shine masanin abin da ya sa ya ƙulla auren mu. Bayan tunanin bana ban yi tunanin zaki iya aikata wannan mummunan zunubin ba. Ban yi tunanin bakin ki zai iya furta hakan ba. Zan faɗa miki kamar yadda na sha faɗa miki, yadda kika ji a baya, auren mu ba saki har abada, sai dai mutu ka raba. Hakkin da kike hakkin ki hakkina da ke kanki kuwa, ki je na barki da Allah." Daga yadda ya ƙarasa maganar dole ya baka tausayi, sabida shi kaɗai ya san yanayin da yake ciki. Numfashin shi ne ya canza position yana fita da sauri da sauri. Dafe ƙirjin shi yayi yana jingina da kujera da yake kamar yayi ta kuka. Duk sanda ta furta bata son shi, ji yake yi ya tsani kanshi. Murya a dashe ya daka mata tsawa ya ce ta bar side ɗin, saboda kukan da take ba ƙaramin taɓa mai zuciya yake yi ba. Da sauri ta miƙe ta nufi ɗakin ta, amma sai ta ji muryar shi yana faɗin, "Ki koma inda kike kwana, ban ga amfanin zaman ki a nan ba." Jikinta ƙurma yake, ta juya ta bar side ɗin gaba ɗaya tana kuka mai tsuma zuciya mai sauraro. Da wani irin kallo ya bi ta, sai kuma ya kau da kanshi cikin takaici ya miƙe ya nufi bedroom ɗin shi ya kwanta yana. Tana shiga falon ta tarar da Samrat a zaune tana danna wayarta. Da sauri ta faɗa kanta ta sake fashewa da kuka. Jikin Samrat ɗin ne yayi sanyi, ta ɗan fara tapping bayanta alamun rarrashinta ba tare da ta ce mata ko uffam ba. Sai da tayi mai isanta sannan ta yi shiru tana lumshe idanunta, kanta na wani irin sarawa. Daga haka bacci ya kwashe ta. Da ido Samrat ɗin ta ƙura mata cike da tausayinta, ta ɗan zame ta ta miƙe ta nufi ɗakinta. Munif ta dinga kira a waya amma ya ƙi ɗagawa. Shiru tayi cikin jimami abin da ke haɗa su. Sai da aka kira sallar magariba mom ta fito don ta ga an gama dinner kawai ta ganta. Ɗan tayar da ita tayi tana kallon ta, ganin yadda idanunta suka kumbura, sai kuma ta shiga toilet, ta shiga kicin. Ta je sai sallah. Ta jima tana roƙon Allah ya zaɓa mata abu mai abin da ya fi alheri. Sai da aka yi sallar isha'i mom ta ce ta ɗauki abincinta ta je side ɗinsu su ci da mijinta. Ɓata fuska ta yi kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Please mom, ki bar." Ɓata rai mom ta yi ta ce, "Tashi ki ɗiba ki, kin ga gobe za ku tafi, sai ki shirya kayanki." Ɓata rai ta ce, "Mom, ni fa mom babu inda zan bi shi, da ke zan zauna dan Allah." Shiru mom ta mata ba tare da ta ce mata komai ba tsayin mintuna, sai kuma ta ce, "Ɗauki abincin ki je." Ranta a ɓace ta ɗauki kulan da warmer da spoon guda biyu ta nufi side ɗinsu. Babu kowa a falon, hakan ya sa ta zauna ta zuba abincinta ta fara ci hankalinta a kwance, duk da ta san yana nan. Tana gama cin abincin ta miƙe ta nufi side ɗin mom. Babu kowa a falon ƙasa, da alama duk sun kwanta. Hakan ya sa ta nufi ɗakin nata na da, a can take kwana. Gab da zata shiga ta ji mom da ke saukowa a sama don kulle ƙofa ta ce, "Mufida." Ta ja jiki ta tsaya, jikinta na ƙurma, ta kasa juya. Mom ta ƙaraso kusa gare ta tana tafa hannu cikin jimami, watakan a nan take kwana kenan.
Fuska a haɗe Mom tace, "Kina da hankali kuwa Mufida? Ni da nake ganin ki mai nutsuwa ashe ba haka ba ne? Watakan ni kika raina ko? A nan kike kwana a maimakon ɗakin ki, ki gwammace ki kwana a cikin tsinuwar mala'iku." Kuka ta fashe da shi cikin rashin sanin abin cewa. Cikin ɓacin rai Mom tace, "Ya wuce mu je."